Assalamu alaikum warahmatullah. To ya ce shi wannan hadisin abin da yake nufi a nan, yana cewa an karɓo hadisin dai daga Umar ɗan Khaɗɗabi, yadda Allah tabbata gare shi, ya ce na ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shine ma'ana sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙul, na ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa innamal a'malu binniyati, innamal a'malu binniyati. A wata ruwayar kuma binniyati, shi yasa ya ce wa fi riwayati ɗin nan, ma'ana dukkan ayyuka binniyati suna tattare da niyya, ma'ana suna da niyyarsu. Duk wanda ga zai wani abu to akwai manufarsa. Shine ce wa fi riwayatin, a wata riwaya kuma binniyati, dukkan ayyuka suna tattare da niyoyinsu. Wa inna ma li kulli imri'in ma nawa. Da haka duk wani mutum da ka gani, idan ka ga zai aikata wani abu, to akwai abin da ya niyyanta wajen aikata aikin. Don haka faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, duk wanda ya hijira daga Makka ya tafi Madina, ya zama ya hijiran nan ne zuwa ga Allah da manzansa, ma'anarsa domin Allah da manzo, to fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, sakamakon hijirarsa ɗin yana ga Allah da manzo ɗin, ma'ana Allah shi zai ba shi sakamakon. Amma wa man kanat hijratuhu ila duniya yusibuha ko lid-dunya yusibuha a wani hadisin, wanda hijirarsa ta kasance kuma ya tashi daga Makka zuwa Madina ko kuma wani wajen a duniya daban domin duniya da yake neman samunta, wataƙila abokan kasuwancinsa ne suka yi hijira, shi ma sai ya bi su. Don me ya bi su? Don kasuwancin da suke tare, ba don ya bi ma'aiki ba. Au imra'atin yankihuha, ko a wata ruwayar ya tazawwajuha, ko kuma don wata mace da yake son ya aure ta, sai ita ta yi hijira, ya ce shi ma bari ya hijira ya bi ta can don ya aure ta. To wanda ya wannan don harkar kasuwanci ko don neman duniya ko don mace, to fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi, sakamakon hijirarsa yana zuwa ga abin da ya hijira don shi din ne, ko ya hijira zuwa gare shi. Idan ya dace ya samu matar, to shikenan hijira ta yi riba, domin samun auren wannan matar shine sakamakonsa. In ko bai samu ba, ba shi da ladan hijira, domin ba don Allah ya yi ba. Haka wanda ya tafi don kasuwanci ne ya sa ya hijira, idan kasuwanci ya yi kyau an dace, wala ba su ya yi riba. Idan kuma ba dace ba fa, kasuwanci bai yi kyau ba, to ya faɗi bai riba ba, tun da dama ba don Allah ya ba. Shine ma'anar wannan hadisi. Wallahu ta'ala alam. Assalamu.